Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani a kullum, sunana Umar Faruk Kabir Abdullahi, wanda kuka fi sani da Big Six TV, wato CEO na Big Six TV. A yau 29 ga watan Mai, wanda kowa ya sani rana ce wata tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Janar Buhari, zai sauka daga kan mulki, zai bawa Ahmed Bola Tinubu. Sannan kuma a nan Kano kuma muna da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda zai sauka daga kan gado ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato yau 29 ga watan Mai. To, a cikin bayanai wanda muka tattara, mun samu bidiyoyi wanda mun ga kamar ya kamata a ce wayannan bidiyoyi da hotuna ya kamata a ce mun yi sharing domin mutanen Najeriya da mutanen Kano gabaki ɗaya a haɗa a kalli wannan bidiyo. A cikin wannan bidiyo ya haɗa da wani bidiyo wanda wato shi mai martaba, wato ko in ce shi Janar Muhammadu Buhari, ana mai rakiya daga Villa zai fito, ya daki kujera alfarma, wa ma'ana ya yi wa wannan kujera bankwana. Shi da wannan kujera kuma hayata hayata, sai dai ya ga a talabijin ko kuma in an kira shi taro a Villa ya ganta, amma ba dai ya zauna a kanta ba.
Please, no! No! No!
Wannan bidiyo dai mun kwana biyu ba mu saki bidiyo ba sakamakon ba mu samu interesting abubuwa ba, duk da dai akwai abubuwa da dama wanda muke son za mu yi ayyuka a kansu. Musamman a nan Kano muna da kwace-kwacen waya da ake yi wanda ya damu mutane, har haure-hauren gida da ake kashe-kashe, wanda muna nan tafe a kai, wanda muke sa ran sabon shugaban ƙasa, wato Ahmad Bola Tinubu, sannan kuma da sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, zai tsaya tsayin daka domin ya ga cewar ya daƙile wannan matsala. Muna jan hankalin sabon shugaban ƙasa, wato Ahmad Bola Tinubu, akan shi ainihin boda. Mu 'yan Najeriya har yanzu ba mu fi ƙarfin cikinmu ba.
Continue.
Muna kawo kokai-kokanmu akan da ya buɗe boda, abinci ya wadata. Sannan kuma muna kira ga 'yan uwa da abokanan arziki, wato talakawa irinmu, da su ba da goyon baya 100% akan doka da oda.
Continue.
Sannan kuma taya Ahmad Bola Tinubu addu'a, Allah ya taya riko, Allah Ubangiji ya ba shi daman sauke nauyin da ya dora masa. Sannan kuma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, muna maka fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya mai da kai Daura lafiya da kuma ya kare ka daga sharrin masharanta, da kai da iyalanka baki ɗaya. Duk da dai ba mu san inda zaka je ka zauna ba, shin zaka koma Daura ne ko kuma zaka koma Nijar ne? Yawa, so a cikin wannan bayanan da muka tattara, muna jan hankalin kowa da kowa, matasa, da su taya wannan shi sabon shugaban ƙasa addu'a. Ubangiji Allah shi ya bashi, ya taya hannunsa riƙo domin ya kowa da kowa adalci daga arewar, kuɗin, yamma, gabas. Ubangiji Allah. Kada ku manta, wannan na zuwa muku ne daga tashar Big Six TV. Kamar yadda aka saba, za a iya sharing, subscribing, sannan kuma I comment, I liking. Yawa, mun gode.